Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 75. Zazzaɓi ne ya rufe Zaituna mintuna kaɗan bayan wayarsu da Hajiya Abu. Ta san Galadima na son ta a da, but what if canjawar da ya yi zai sa ya amince da buƙatar Hajiya Abu? What if he divorced her? Ta ya za ta fuskanci Momi? Washe gari ko iya tashi ba ta yi ba, ta kula da yaranta. Tabita mai aikinta ne ta shirya su suka wuce makaranta. Da ƙyar ta iya miƙewa ta ba wa Alina nono. Yarinyar ma kamar zazzaɓin na damunta. Bata tashi ba sai ƙarfe 11 na safe, inda ta yi wanka ta shirya Alina akan su je su ga likita. Lokacin da ta gama shiryawa ta ɗau wayanta za ta sa a jaka, sai ta ga miss call ɗin Salman da kuma text daga Galadima. Hannu na rawa ta buɗe text ɗin. "Koma gidanku, zan neme ki daga baya." Dafe ƙirjinta ta yi tana jin wani abu mai tsini na sukan ƙirjin nata. "Shikenan ya sake ni," ta furta a hankali. Da farko fasa fita asibitin ta yi, amma daga baya da Alina ta fara kuka saboda zazzaɓin da ya dawo ya sa dole ta wuce asibiti da ita. Bayan an duba Alina, likitan ya tambayi Zaituna ko tana ɗauke da wani cikin ne, ta ce masa a'a, sai dai gwajin da aka yi ya ƙaryata amsar da ta bayar. Oh no, ya Allah, why now, why now? Ciki bayan Galadima ya rabu da ni, ciki while Alina was barely 5 months. Bayan ta karɓi magunguna sai ta wuce gida jiki a sanyaye. Ranan yadda ka san an cire mata laka haka ta wuni, ta kasa taɓuka komai. Ƙarshe ta yanke hukuncin komawa Zaria gobe. Saukar rana ta yi a gidansu, Momi ba ta nan, ta tafi ABU, tana faman ƙoƙarin shirye-shiryen yin internal defense ɗinta. Tafiya Amurka da ta yi nema ya delaying gama PhD ɗinta. Suna gidan Salman ya same su, inda ta sanar da shi Galadima ya sake ta. Abin mamaki, tana maganar tana hawaye. Salman ya karɓi wayarta ya karanta text ɗin. "Ni ban ga kalmar saki a nan ba, cewa yayi ki je gida zai neme ki." "Ya sake ni, Hajiya Abu ta saka ya sake ni, I'm sure of it." Lallai Zaituna, a gaishe ki, ni ban ga inda wannan ya zama saki ba. Ya ajiye mata wayar ya wuce ɗakinsa. Zaituna ta ci gaba da goge hawaye. She was just bluffing lokacin da take yi wa Hajiya Abu magana. Ba wai tana nufin a sake tan ba ne. Ko da Momi ta dawo ta ga Zaituna a gida da yara, bata tambayi komai ba sai da yamma bayan yaran sun fita wasa ya saura su biyu a gidan. Sai da ta gama jin bayanan Zaituna kafin ta ce, "Shikenan ai Mrs. Miloniya, sai ki zauna har lokacin da zai neme ki." "Momi." Taurin kai Zaituna, taurin kai Zaituna. To, Allah ya kyauta. Daga haka maganar ta tsaya. Malam Shehu na zaune a rumfarsa yana gyangyaɗi, kamar daga sama ya ji ana cewa, "Daddy, I want watermelon." Kalmar daddy ya sa shi shiga duniyar tunani. Wasu shekaru da suka wuce akwai yarinyar da take kiransa da suna Daddy. "Daddy, I want ice cream." Muryan wata yarinya 'yar ɓukuta ya doki kunnensa yayin da idanunsa ke ganin kyakkyawan fuskarta mai ɗauke da cute dimple. Mutumin da ke tsaye da 'yarsa a bakin rumfar ya ɗaga murya ya ce, "Malam, nawa ƙwallon kankana?" Malam Shehu ya yi firgigit ya duba mutumin wanda ke sanye cikin baƙin suit tare da 'yarsa wacce za ta kai shekara 10 tana tsaye gefensa sanye da riga da wando blue na denim jeans. "Malam Shehu, lafiya?" Maƙocinsa wanda shi ma kayan marmarin yake siyarwa ya faɗa, ganin yadda yake kallon iyamurin da zai sayi kankanar kamar wani mutum-mutumi. Yadda Malam Shehu ke juye-juye yana ganin wajen da yake kamar makahon da idonsa ya buɗe ya sa inyamurin ya wuce teburin maƙocin Malam Shehu ya sayi kankana. La haula wala quwwata illa billah, Malam Shehu ke ta maimaitawa lokacin da komai da ya danganci rayuwarsa ya fara dawo masa daki-daki. Ba shi da abin da zai saka wa mutanen da suka riƙe shi amana a wannan gari sai dai ya bi su da addu'an alkhairi. Kowa ya taya shi murnar samun lafiya da ya yi a iya zamansa a wannan gari. Kyawawan halayensa ya kawar da zargi da ake masa farko-farkon zuwansa garin. Ba a taɓa kama shi da banzan hali ba, abu ɗaya mutane suka fi aibanta shi da shi, wato rashin aure. A duk lokacin da aka masa zancen aure to baya so. Akwai lokacin da wani abokinsa ya masa jagora wajen neman auren wata bazawara, amma ko da aka kai gaban iyayenta suka ce ba za su ba shi ita ba saboda ba a san asalinsa ba. Da ke dama Malam Shehu ba son auren yake ba, sai ya watsar da zancen. Da yawa mutane sai suka ɗauka ko ba shi da lafiyar gaba ne. "Ni mutumin Ringim ne, amma a Zaria nake zama." Malam Zulkiflu ya yi kabbara. "Ina da iyali, matana biyu, ina da 'ya'ya.
Ya ɗaga yatsarsa ya fara irgawa. Princess Zaituna, Aisha Humaira, Salman da Abubakar Sadiq. Sadiq sikila ne, ban san ko har yanzu. Kuka ya kuɓuce masa. Malam Zulkiflu ya shiga bashi haƙuri tare da jaddada masa insha Allahu zai tarar da iyalinsa lafiya. Idan da ta tashi nema a ranar yake son komawa ga iyalinsa, amma alfarmar da Malam Zulkiflu ya nema akan ya bari sai washe gari ya sa shi haƙura. Daren ranar kasa bacci ya yi, yana tunanin ya zai tarar da iyalinsa. Ƙila Zaituna da Humaira sun yi aure, ƙila Salman ya gama jami'a ko kuma ya kusa gamawa, ko Zaituna ta daina damuwa akan ƙibanta. Akwai abin da zuciyarsa ke hasasowa, amma ƙoƙari yake ya danne saboda barazanar da abin ke yi ga nutsuwarsa. Ko Maryam ta yi aure. Ya faɗa daga ƙarshe yana mai dafe ƙirjinsa da ke bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Kusan asuba da bacci ya tafi da shi, ya yi mafarki mai daɗi, wai gashi nan tare da iyalinsa suna zaune cikin wasa da dariya wanda ke nuni da tsantsan farin ciki. Cikin mafarkin ya ga wai jikokinsa biyu na wasa da gemunsa. Lokacin da ya farka, addu'a ya shiga yi yana mai fata mafarkinsa ya zamo gaskiya. Mommy, na tafi gidan su Iya, Allah ya kiyaye hanya, ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Mommy, Zaituna ta faɗa a shagwaɓe. Mommy ta ɗan zare glass ɗinta ta kalli Zaituna ta ce, "Ya aka yi ne, Mrs. Millionaire?"
Mommy, it's not fair. Shikenan kin fi damuwa akan na zauna da daddyn Raziya, even if I'm not happy.
Allah ya kiyaye hanya Zaituna, ki gaishe su. Zaituna ta kumbura fuska. Mommy ta ki fahimtar ta, ta ma ki bari su sake magana akan zuwanta. Ta ba ta haƙurin siyan gida da ta yi out of anger, amma still Mommy ta ce babu ruwanta, ita kam yanzu ido ne nata. Zaituna za ta fita sai ga Salman ya shigo rai a ɓace. Jakarsa ta goye ya cilla saman kujera. "Ya dai?" Mommy ta faɗa tana kallon sa. "Mommy, saura sati 2 mu fara exams fa, exams ɗin ƙarshe fa, ba wai ASUU sun tafi strike." "Ba warning strike ba ne?" "Mommy, to ai daga warning strike ɗin ne ake zarcewa." "Be optimistic, bro. Za su dawo nan da 2 weeks ɗin insha Allah. Kafin nan ma kila ka gama project ɗinka," Zaituna ta faɗa. "Gara su dawo fa, saboda gaskiya ni ina gamawa aure zan yi, ba zan iya bokon nan ba." "Lallai Salman, yanzu har ka kai aure?" Zaituna ta faɗa. "A'a, ban kai ba, sai na shekara 70 zan kai aure." Yayi maganar yana watsa mata harara, ita kuwa ta fara dariya. Sai da ta gama dariya tukunna ta juya za ta tafi, Salman ya tambaye ta ina za ta je da rana tsaka ba tare da Alina ba. Ta ce za ta je gidan su Iya ne, Humaira ta musu ɗan wake. "Ke dai da kwaɗayi." A wani madaidaicin tire na silba, Humaira ta zuba musu ɗan waken suka zauna a tsakiyar falo suna ci, iskar fanka na kaɗa su. "Anti Zaituna, har yanzu fa Hamma Auwal shiru, kuma wallahi Idris ya ce yana so ya turo." Sai da Zaituna ta kai lomar ɗan wake guda biyu kafin ta kora da zoɓo mai sanyi da ke gefe ta ce, "Ki gaya masa mana." "Na ce masa me?" Humaira ta zaro idanu. "Ki ce masa saurayinki zai turo iyayensa, ki ji me zai ce." "Ni gaskiya ina tsoro, sai dai idan ke za ki faɗa masa." "A'a, ke za ki gaya masa, sai ki observing reaction ɗinsa. If you see any hint of jealousy, ‘yar uwa, he's into you kawai." "Allah aunty, I'm very sure Aira." Humaira ta fara murmushi. "Ƙaro min ɗan waken nan kaɗan don Allah." Humaira ta tura mata sauran gabanta don ita kam ta ƙoshi. Shekaru 11 ba wasa ba ne, duk da dai a inda ya rayu akwai ci gaba na rayuwa sosai, amma shigowarsa Zaria after all these years sai garin ya masa girma, ya masa sabo, sai ya zama tamkar bai taɓa zama a garin ba. Daga inda aka sauke shi a tasha ya nemi keke wanda ya masa kwatancen anguwarsu. Anguwar ta cika ta yi girma, shi yasa yanzu kusan anguwanni uku ne cikin ɗaya da ya sani a da. Sai da ya kwatance sosai kafin daga bisani da ya furta sunan gidan Alhaji Ilyasu Mai Auduga. Mai keken ya ce ya san gidan farin sani. Malam Shehu ya riƙe bako bag ɗin da ya taho da shi da kyau, duk wani abin da ya mallaka a can ya kyautar, wasu kuma ya sadakar da su. Tsarabar da Malam Zulkifilu ya bashi ne kawai a cikin jakar da ya riƙo. Ko da suka shiga anguwar, sabbin gine-gine ya sa bai gane gidan ba har sai da mai keken ya tsaya ya ce mun iso. An canja fentin gidan da gate ɗin gidan. Cewa ya yi wa mai keken ya ɗan yi gaba kaɗan saboda ba nan zai sauka ba. Sai dai har suka kusa kaiwa ƙarshen layin bai gane gidansa ba. Ƙarshe ya sauka a keken ya fara dawowa baya yana irga gidajen da ya sani a wajen da har ya kai gidan da yake tunanin nan ne gidan da ya siya wa Maryam. Sai dai yanayin yadda aka sauya fasalin gidan completely sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ko dai sun tashi ne? Ko dai wasu ne a wajen yanzu? Tunda Junior ya dawo daga makaranta yaran ke ta wasan banza a falo, su ne ma suka tashi Alina da ke bacci a ɗaki.
Mommy ta ɗauko ta ta goya ta saboda kuka da take yi. Gashi uwarta daga tafiya cin ɗan wake bata dawo ba. Daga ɗaki Salman da ke ƙoƙarin baccin rana ya daka wa yaran tsawa tare da cewa idan ya zo ya same su a falon sai ya karya ƙafarsu. "Ku je compound ku yi wasa," Mommy ta faɗa daidai za ta shiga kicin. Yaran suka fice daga falon da gudu, wannan na cewa a yi ball, wannan na cewa tseren keke za a yi. A can ɓangaren Zaituna kuwa, kamar da wasa tana duba wayarta sai ta shiga duba status ɗin mutane. Nan ta ga status ɗin Gazala inda ta ga ta ɗaura hotonta da Justice a cikin jirgi. Galadima na zaune riƙe da jarida ta musu selfie ɗin. Duk da idonsa na kan jaridar ne, amma ba ƙaramin kyau ya yi ba. Hoton ba na yanzu ba ne, don ta tuna wani lokaci da aka yi biki a Yola shine suka je tare da ita. Lokacin ma ta zo Zaria yin wani abu suka tafi, amma don neman tsokala sai da Gazala ta tura mata hoton, ranar ta gani ta kwana da kishi. Abin da aka rubuta a ƙasan hoton ne duk ya dagula wa Zaituna lissafi. "7 days to our second honeymoon trip, guess where we are heading to." Wato ya sake ta, ya yi banza da ita, yanzu kuma sai honeymoon. Da farko danna zuciyarta ta yi kamar babu komai, musamman da yake iya ta joining ɗinsa a falon, amma daga baya ta miƙe ta wuce ɗakin Humaira, tana shiga ta rufo ƙofa ta fashe da kuka, ta rufe bakinta don kar su iya su jiyo ta. This past 2 days tana yi kamar bata damu da rabuwan da suka yi da Galadima ba, but deep inside her, ta san ƙarya take yi. She loves him, she misses him, she wants to be with him badly, and yet lokaci guda kuma tana jin haushinsa. Malam Shehu na tsaye a bakin gate ɗin ya rasa ya zai yi ya shiga. What if ba iyalinsa ba ne a gidan yanzu? Hayaniyar yara da ya ji daga ciki ya sa shi kwankwasa gate ɗin gidan. "Hashir, je ka duba waye." "Ba zan je ba," ya faɗa yana ci gaba da tuƙa kekensa. Sun sani sarai idan suka fita da keken waje, Uncle Salman sai ya zane su. Akwai wani zuwa da suka yi, suka fita waje da keke suna wasa, wani mai babur ya buge Hadid. Allah ya sa abin da ya zo da sauƙi, bai wani ji ciwo ba, sai buguwa kawai da ya kaɗan. Shi yasa ya hana su fita da keken. Junior na gyara kacar kekensa da ta zube, shi yasa kawai Hadid ya nufi gate ɗin ya buɗe tunda Hashir ya ƙi zuwa. Malam Shehu ya kalli yaron da ya buɗe ƙofar, bugun ƙirjinsa ya yawaita. Babu ta inda zai ce yaron ya yi kama da wanda ya sani, shi kenan ta tabbata iyalinsa ba sa wajen nan. "Malam, lafiya, wa kake nema?" Hadid ya jera masa tambayoyi lokaci guda. Malam Shehu ya gyara riƙon jakar bako bag ɗin hannunsa ya ce, "Nan ne gidan Maman Zaituna?" "Yes," ya faɗa haɗe da gyaɗa kai, hakan ya sa bugun ƙirjin Malam Shehu ya ƙaru. Don ya ƙara tabbatar da Maman Zaitunan da yake nufi shi yaron ke nufi sai ya ce, "Ina nufin Maman Zaituna da Salman." "Yes, ai grandma ɗinmu kenan." "Grandma ɗinku, as in kakarku?" Ya faɗa a ruɗe. Hadid ya gyaɗa masa kai. "Wa kake nema a ciki, grandma ko Uncle Salman?" Hadid ya tambaya, ganin Malam Shehu ya kura masa idonsa da suka ciko da hawaye yana murmushi. Sai da Malam Shehu ya yi kabbara kamar sau uku kafin ya riƙo hannun Hadid ya ce, "Kai ni wajen kakarku." Duk rigiman Hadid sai ya kasa yi wa wannan tsoho musu. Hashir da Junior da suka gan shi tafe da tsoho sai suka ƙaraso wajensa da gudu suna tambayarsa waye wannan ɗin. Shi kuwa Malam Shehu hankalinsa da kai ga Junior sai ya fara yi wa kansa tambayoyi. Shi wannan ɗin ma ɗan Zaitunan ne? Idan haka ne kenan auren wuri aka yi wa Zaitunansa. Kai kila ma dai wani cikin yaran ‘yan uwa ne, amma kamanninsa da Salman ya yi yawa, shi dai kawai wannan ɗin fari ne maimakon Salman da yake baƙi. "Ya sunanka?" Ya nuna Junior. "Junior." Malam Shehu ya ce, "Me asalin sunanka?" Ya ƙarasa maganar, already zuciyarsa na anticipating cewa Junior jininsa ne. "Abubakar Tijjani Abubakar," Junior ya amsa masa. Malam Shehu ya jawo Junior jikinsa yana hamdala a fili. Hashir da tun ɗazu ya kura wa Malam Shehu ido ya yi cikin gida da gudu. Yana shiga kai tsaye ɗakin Momi ya wuce ya shiga duba wayanta. Aiko yana ganin wayar akan gado ya ɗauko ya yi kicin da gudu. Momi na zuba tumatir cikin blender za ta yi markaɗe. Hashir ya shigo yana miƙa mata wayar. Hoton TJ shine hoton da yake lock screen wallpaper ɗinta. "Menene?" "Grandma, mai kama da daddyn mom ne ya zo." Momi ta yi saurin karɓan wayan ta duba hoton da ya bayyana a wayan bayan ta buɗe. Kafin ta yi magana ta jiyo sallamar su Hadid da Junior. "Shi ne ya zo, grandma," Hashir ya faɗa tare da ficewa daga kicin ɗin. Hashir akwai kaifin basira, ko kaɗan ba shi da mantuwa. Sau ɗaya idan ya ga abu ya riƙe kenan, balle kuma hoton da sun jima suna kallon sa a wayanta kuma sun sani hoton dai grandpa ɗinsu kenan, mutumin da ya haifi uwarsu. The thought of kasancewar mutumin da Hashir ya ce ya zo TJ ya sa bugawan zuciyarta ya ƙaru.
Ta tsaya a wajen ta rasa ma ya za ta yi. "Grandma, you have a visitor," Hadid ya faɗa da ƙarfi. Mommy ta dafe counter da sauri saboda wani jiri-jiri da take ji. "Grandma, I'm coming," ta faɗa da muryar da bai kai ko ƙofar kicin ɗin ba, balle ya isa falon da yaran ke tsaye. A hankali ta fara takawa tana rera duk wani addu'an da zai sa bugun zuciyarta ya yi sauƙi, don ji take kamar zai fashe. What if shi ne? What if ba shi ba ne? A bakin ƙofa Malam Shehu ya tsaya don tsoronsa kar ya kasance Maryam ɗinsa matar wani ce yanzu. Momi da ta fito ta ga yaran uku ne kaɗai a tsakiyar falon, sai ta ɗan ji sanyi. "Ina baƙon yake?" "He's outside, bari in ce ya shigo." Hadid ya leƙa ƙofa ya ce, "Malam, wai ka shigo." Malam Shehu ya yi bismillah ya shiga falon bayan ya cire takalminsa. Sanda aka ɗaga labule, Momi ta rufe ido ta fara addu'ar Allah ya tabbatar da farin cikinta yanzu. Ta buɗe idanunta daidai lokacin da ya furta, "Maryam Nkiru." Ya yi murmushi yayin da hawayen da suka jima a idanunsa suka fara zubowa. Momi ta sake rufe ido ta buɗe a karo na biyu don ta tabbatar gaskiya ne ba illusion ba. "Nkiru TJ, Nkiru." Momi ta gyara masa. "Sorry, Maryam Nkiru. Sorry, Baɗiyan Tijjani." Dariya haɗe da kuka ya kuɓuce wa Momi. TJ ya tako a hankali zuwa gabanta ya tsaya. Zai yi magana, Momi ta faɗa jikinsa ta riƙe shi gam tana kuka. Shi ma ya haɗa ta da ‘yar da ke goye bayanta ya rungume su da kyau, hawaye na ci gaba da zubowa a idanunsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.